Kuma a ranar alƙiyama suna da azaba babba da Allah ya musu tanadi.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب، فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب، وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
Allah maɗaukakin sarki shi kiyaye. Wannan aya da ayoyin da za su biyo bayanta tun daga kan aya ta 41 da aya ta 42, samma'una lil kadhib, da aya ta 43, wa kaifa yuhakkimunak, da ta 44, inna anzalna at-taura, da ta 45, wa katabna alaihim fiha, da ta gabanta ta 46, wa qaffayna ala atharihim, da ta 47, wal yahkum ahlul injil, da ta 48, wa anzalna ilayka alkitaba bil haqq, da ta 49, wa anihkum bainahum bima anzala Allah, da ta 50 daidai, afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Waɗannan ayoyin malaman tafsiri sun yi maganganu guda uku dangane da sababu nuzuli hadhihi al-ayat, ana menene dalilin saukar waɗannan ayoyin. Idan muka karanta abinda aka ruwaito wanda ya inganta na dalilin saukar waɗannan ayoyin, wala Allah mu ƙara fahimtar ma'anar ayar ƙwarai, ma'anarta ta ƙara bayyana a gare mu, saboda sanin dalilin saukar aya yana taimaka maka wurin fahimtar me ayar take nufi. Ya tabbata malamai suna da maganganu guda uku ko abin da aka ruwaito nau'i uku dangane da dalilin saukar waɗannan ayoyi, amma dai mafi inganci shine hadithin da Muslim da Ahmad da Abu Dawud da al-Imam Nasa'i suka ruwaito daga sahabi Bara'u dan Azib, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Hudud, babun fi rajmil yahudiyin, a lambar hadisi na 1700 daidai, daga sahabi Bara'u dan Azib. Sahabi Bara'u dan Azib ya ce, murra ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi yahudiyyin muhammaman majludan. Yace an wuce annabi sallallahu alaihi wa sallam da wani bayahude, wani bayahude ne aka zo aka wuce da shi ta wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan bayahude an wuce da shi muhammaman majludan, an nemi gawayi, bakin gawayi, an shafa mishi a fuska, sannan an mishi bulala, an ɗora shi akan jaki ana kewayawa da shi. To an zo an wuce da shi ta inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Fada'ahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira waɗannan Yahudawa, faƙala, ya ce da su, hakaza hakaza tajiduna hadda zina fi kitabikum? Wannan hukunci da kuka yi wa wannan bayahude da ya yi zina, haka wannan hukuncin yake, haka kuka tarar a cikin littafin ku haddu zina? Kawai in mutum ya yi zina sai a shafa mishi baƙin gawayi, a shafa mishi baƙin gawayi, a ɗora shi akan jaki, a yi mishi bulala kaɗai, a kewaya da shi. Haka kuka tadda hukuncin zina a cikin littafin ku a Taura? Qalu na'am. Waɗannan Yahudawa sai suka ce i, haka ne. Kaga ƙarya suka yi. Ba abun mamaki ba ne don sun yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Sun ƙaryata Annabi Musa, sun ƙaryata Allah. Duk wata mummunar kalma da duk wata mummunar magana sai da suka faɗa wa Allah. Sun munana mu'amalarsu da Allah, sun munana mu'amalarsu da annabawan Allah. Don haka ba abun mamaki ba ne don sun yi ƙarya suka ce i, haka hukuncin yake. Fada'a rajulan min ulama'ihim, sai annabi ya kira wani daga cikin malamansu, faƙala, ya ce da shi, an shuduka billah, ina gama ka da Allah, alladhi anzala at-taurata ala Musa, Allah wanda ya saukar da at-taura akan Annabi Musa, ina gama ka da shi. A Haka za ta jiduna hadda zina fi kitabikum? Haka kuka tarar da haddin zina, hukuncin wanda ya yi zina yana da aure, haka kuka tarar a cikin littafinku? Qala, sai wannan ba Yahude daga cikin malamansu ya ce, la, a'a, ba haka ba ne, hukuncin ba haka yake ba. Walaula annaka nashattani bi hadha lam ukhbirk. Yace wallahi ba dan ka gama ni da Allah da ya saukar wa Attaura, ya saukar wa Musa Attaura ba, da ban baka labari ba, da ban faɗa maka gaskiya ba. To amma tun da ka haɗa ni da Allah, bar na faɗa maka. Yace najiduhu rajma, ya ce ko shakka babu haddin zina a cikin Attaura mun tarar jefe mazinata ne, wanda duk ya zina a jefe shi, haka abin yake a cikin Attaura. Walakinahu kathura fi ashrafina, sai dai zina ta yawa a cikin masu daraja a cikinmu. Babban mutum a cikinmu sai a kama shi ya zina, malami daga cikinmu sai a kama shi ya zina, wato malami daga cikin malaman Yahudawa, shugaba daga cikin Yahudu sai a kama shi ya zina. Zina ta yi yawa a cikin manya daga cikinsu, in ji shi. Ya ce fakunna idza akhadna sharifa tarakna, ya ce mun kasance idan muka kama babba daga cikinmu ya yi zina, to sai mu ƙyale shi, ai shi shafaffe da mai ne, ai shi yana da immunity, ai yana da kariya, ai shi malami ne, ai shi shugaba ne, don haka sai mu rabu da shi, ba za a yi mishi haddi ba. Wa idza akhadna ad-da'if aqamna alayhi al-hadd. Yace amma idan muka kama talaka yayi zina, to sai mu tsaye da haddi a kansa. Yace haka muke yi. Kaga wannan ta'ada ce ta Yahudawa, al'ada ce, addini ne na Yahudu. Don haka akwai wato bambanci a yadda ake mu'amalantar mutane idan sun taka dokar Allah. Don haka sai wannan mutum daga cikin malamansu ya ce faƙulna, sai mu Yahudu muka yi taro muka ce ta'alau falnajtami ala shay'in nuqimuhu ala sharifi wal wadi. To yanzu abin da za a yi, mu yi taro. Idan muka yi taro, to sai mu canza hukuncin Attaura, mu canza hukuncin Allah, sai mu musanya shi, mu sauya shi da wani hukunci wanda idan wato mutum ya yi zina, to za a zartar mishi da hukuncin, babba ne ko ko talaka ne, mai daraja ne ko ko kaskantacce ne, amma dai hukuncin da zai zama ba shine hukuncin Allah ba, mana a sassauta hukunci da duk wanda ya kowa za a yi mishi. Ya ce faja'alna tahmima wal jalda makanar rajuli. Ya ce sai muka canza wannan hukunci daga jifa a jefe mazinaci, ya ce sai muka maida shi in mutum ya zina sai a shafa mishi bakin gawayi, sai a yi masa bulala. Muka sauya wannan hukuncin da wancan hukunci na jefewa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to annabi da ya ji haka sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allahumma inni awwalu man ahya amraka idh amatu. Ya Allah, ni ne farkon wanda ya rayar da hukuncinka a sa'ad da waɗannan mutane suka kashe wannan hukuncin, suka jirkita shi a cikin littafinsu, suka sauya shi. Ya Allah, ka shaida ni ne farkon wanda na fara rayar da wannan hukunci bayan su sun sauya shi. Sahabi ya ce fa'amara bihi farujima, annabi sai ya ba da umarni a tafi da wannan Bayahude a je a jefe shi. A wata riwaya sahabin ya ce an tafi ana jefe wannan Bayahude da Bayahudiya. Ya ce sai na ga wannan Bayahude yana tarewa wannan Bayahudiya dutse da ake jefe su da shi. Fara'aituhu yaqiha al-hijara. To shi ne sai sahabi Bara'u ya ce fa'anzalallahu azza wa jal, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya, ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Ya kai wannan manzo shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, waɗanda suke gaugawa zuwa ga kafirci, munafikai, kada su fusata ka, kada su ɓata maka rai. Gaugawarsu Amsa kiran kafirai kada ya ɓata maka rai. Ila qaulihi, har zuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki, in utitum hadha, ku tafi gurin Muhammad, ku tambaye shi, ku nemi ya muku hukunci. In utitum hadha, idan har ya yi muku hukunci irin wanda muka haɗu muka ƙirƙira, fa khudhuhu, to sai ku karɓa. Kaga shine hukuncin da suka sauya na Attaura. Idan har ya muku hukuncin wanda ya yi zina a shafa mishi gawayi, a yi mishi bulala, kada a jefe shi, in yi muku hukunci da ya dace da son zuciyarku, fa khudhu, to ku karɓi wannan hukuncin. Ya ce ila qawlihi in utitum hadha fakhudhuhu, yaqulu, ya ce ai ma'anar haka, utu Muhammadan, ku tafi gurin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa in amarakum bit tahmimi wal jaldi fakhudhuhu, idan ya umurce ku da a shafa ma wanda ya zina gawayi, a yi masa bulala, to ku karɓi wannan hukuncin. Wa in aftakum bir rajmi fahdharu, idan yayi muku fatawa da a jefe wannan wanda ya zina, to ku kiyayi karɓan wannan hukuncin, kada ku karɓa, kada ku yi aiki da shi. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da waɗancan ayoyi, ayar da muka karanta, faɗin Allah da ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, wanda duk bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ula'ika humul kafirun, to waɗannan su ne kafirai. Da aya ta 45, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ula'ika humuz zalimun, wanda duk bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, waɗannan su ne azzalumai. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ula'ika humul fasiqun. Da aya ta 47, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wanda duk bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to waɗannan mutane su ne fasikai. Sahabi Barau dan Azib ya ce waɗannan ayoyi duka sai suka sauka fil kuffari kulliha, ayoyi ne sun sauka dukkan su akan kafirai. Wato kaga ayoyin siyakin su yana nuni akan Yahudawa ayoyin suka sauka. Tare da cewa akan Yahudawa ayoyin suka sauka, amma dai hukuncin haka yake akan duk wanda saƙon Allah da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki ya isa gare shi, sai ya yi hukunci da saɓanin haka. To wannan shine abinda malamai suka ruwaito, nau'i na farko daga cikin maganganu uku da malamai suka yi na dalilin saukar wannan aya. Wannan hadisi, kamar yadda kuka ji, al-Imamu Muslim da Imamu Ahmad da al-Imamu Nasa'i da Abu Dawud dukkansu suka fitar da hadisin a cikin littattafansu. Muslim a cikin sahih ɗinsa, al-Imamu Ahmad a cikin Musnad, Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa a Kitabul Hudud, babun fi rajmil yahudiyyaini, a lamba ta 4448. Haka al-Imamu Nasa'i a cikin littafinsa Al-Kubra, a kitabu tafsir, ƙarƙashin tafsirin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, har zuwa ƙarshen wannan aya. To akwai riwaya ta biyu wanda malamai sun tabbatar cewa riwaya ce da bata tabbata ba game da dalilin saukar waɗannan ayoyin da za mu ci gaba da jin ma'anarsu da tafsirinsu insha Allah. Wannan riwaya riwaya ce da take bayyana labarin abin da ya faru a tsakankanin wasu manyan ƙungiyoyi guda biyu daga cikin ƙungiyoyi na Yahudawa, wato ƙungiya ko ƙabila ta Yahudawan Banu Nadir da Yahudawan Khaibar. Riwayar sahabi Abdullahi dan Abbas, a inda ya ba da labarin cewa waɗannan ayoyi sun sauka ne game da wasu ƙungiyoyi guda biyu daga cikin Yahudawa. Wato ɗaya daga cikin ƙungiyar ta yi wa ɗayan fin ƙarfi tun a jahiliya, har ma sai suka yi sulhu a tsakaninsu cewa idan waccan ƙungiyar ta kashe ɗaya daga cikin wannan ƙungiyar, to kisasi za a yi, ramuwa za a yi, kashe wanda ya kisan za a yi.
Idan kuwa daga nan ne wani ya yi kisan kai a can, to tun da na nan masu daraja ne, to waɗancan ba za su kashe wannan a matsayin kisasi ba, dole sai dai su yarda a ba su diya. To haka hukuncin yake a jahiliya, har sai da musulunci ya zo, sai aka samu irin wannan matsalar, har aka kai hukunci wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sai ya daidaita hukunci a tsakaninsu, cewa wanda duk ya kashe a kashe shi, wanda duk ya barnata wa wani wata gaba ta jikinsa shi ma alama masa. Shi ne wa katabna alaihim fiha an nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. To sai Annabi ya daidaita su. To sai waɗancan ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi na Yahudawa suka ce san ba su yadda da hukuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To wasu malamai suna ganin wannan riwaya ita ce dalilin saukar waɗannan ayoyi waɗanda suka zo a cikin wato wannan sura. Waɗannan riwayoyi daga cikin malaman da suka fitar da su akwai Imamu Ahmad daga Ibrahim ɗan Abil Abbas da Abu Dawud. Haka nan al'imamu Ibn Jarir tabari ya fitar da atharin daga sahabi Abdullahi ɗan Mas'ud ta hanyar Ubaidullahi ɗan Abdullahi ɗan Utbatu ɗan Mas'ud. Sai dai malamai sun tabbatar da cewa riwayar nan mursala ce, riwaya ce wacce take bata tabbata ba. Babu wata hanya daga cikin hanyoyin hadithin ba ce sai ya zan yana da illa. Wannan kun ji shine dalili na biyu. Kaga wannan dalili na biyu bai tabbata ba gaskiya, amma malamai suna ganin cewa ko da yake bai tabbata ba ta fuskar riwaya, amma idan an kalli siyakin ayoyin da ma'anar ayoyin, to za mu ga ayoyin suna nuni akan cewa wannan riwayar ko da take a hadithance, a isnadance tana da illa, amma dai ta dace da siyakin ayoyin. Daga cikin malaman da suka karkata zuwa ga haka, suka ƙarfafa wannan riwaya ta fuskar muwafaqatu hali siyaqil qur'ani, akwai babban malamin tafsiri al'alama Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa. To sannan akwai riwaya ta uku, wacce ita ce riwaya ta sahabi Imran dan Husayn, wacce malamai suna ganin cewa ita ce dalilin saukar wannan aya. Imran dan Husayn, Allah ya kara masa yarda, ya ce wani mutum ne, anna rajulan adda yada rajulin fa naza'a yadahu fa waqa'at thaniyatahu فاختصموا إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يعض أحدكم أخاه كما يعض الفحل، لا دية لك، فأنزل الله: والجروح قصاص. Wannan riwaya malamai sun tabbatar da cewa bata tabbata ba. Al-Imamu At-Tirmidhi ya fitar da ita a Kitabud Diyat a littafinsa Al-Jami', babu ma ja'a fil qisas. Riwaya ce wacce take bata tabbata ba. Malamai sun yi dirasan waɗannan sabubban guda uku, suka ce sabab na farko, kusan mafi yawancin malamai sun ambaci wannan sabab ɗin a cikin tafsiransu, amma sun kawo da kai daga sabab na biyu, ‘yan kaɗan ne suka ambace shi. Sabab na uku ma kam ‘yan kaɗan ne, ƙillatun kalila daga cikin malaman tafsiri suka ambata. Kaga daga cikin malaman da suka ambaci nau'i na farko daga cikin asbab ɗin da ya zan shi ne dalilin saukar wannan aya, akwai Ibnu Jarir, akwai al-Imam al-Baghawi, akwai Ibnu al-Arabi, akwai Ibnu Atiyya a cikin al-Muharrar al-Wajiz, akwai manyan malaman da suka biyo baya su Ibnu Kathir, su al-Alamatu Shaukani, da malaman wannan zamani al-Imam Ibnu Ashur, duk sun faɗi wato dalilin saukar wannan aya, wancan nau'i na farko da muka gabata. Al-Imam Ibnu al-Arabi ya tabbatar da wannan dalili da muka gabatar a farko shine dalilin da ya inganta, kamar yadda ya faɗi a cikin tafsirinsa Ahkamul Qur'an, ya ce fi sababi nuzuliha fihi thalathatu aqwal, ila an qala ath-thalith annaha nazalat في اليهود جاءوا إلى الرسول صلى الله عليه وسلم فقالوا له إن رجلا منا وامرأة زنيا، فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى آخر ما ذكره ابن العربي. Wannan shi ne abin da malamai suka ambata. Malamai sun tabbatar da cewa wannan sababi shi ne sabab ɗin da yake mafi inganci. Al-Imam Suyuti ya ce malamai ma sun yi ijma'i akan cewa ayar ta sauka ne fi zinal yahudiyyai ne, ayar ta sauka ne dangane da waɗannan Yahudawa biyu da suka yi zina, ya ce bil ijma'. To sana al-Imam Shanqiti shi ma ya faɗa haka, ya naƙalci ijma'i na malaman tafsiri akan cewa waɗannan ayoyi sun sauka ne dangane da abin da ya shafi zinar da waɗannan Yahuda guda biyu suka yi. Daga cikin fuskokin da za a yi tarjihin wannan riwaya akan waɗancan riwayoyin, malamai suka ce kaga wajihi na farko, isnadinta shine mafi inganci, sihhatu isnadiha ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, siyaƙin ƙissar a cikin hadisin ya dace da siyaƙin ƙissar a cikin Alƙur'ani. To sannan na uku, ittifaƙin malaman tafsiri gaba ɗai, ko ka ce mafi yawa, cewa wannan shi ne dalilin saukar wannan aya. To sannan sai na uku, tasrih da riwayar take ɗauke da shi cewa lallai wannan ayar sabab ɗin saukarta shine wannan kissa, ma'ana tasrihuhu bi nuzulil ayatil karima bi sababi tilkal qissa. Don haka malamai suka ce abin da yake daidai, wannan hadisi na sahabi Bara'u dan Azib shine abin da ya inganta na dalilin saukar wato asalin wannan aya, shi ne zinal yahudiyyai ne da hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi musu da cewa lallai a tafi aje a jefe su, saboda wannan isnadi na hadisi ya inganta da kuma sarrahawar da riwayar ta yi da muwafaƙar riwayar da siyaƙin ayoyin, da kuma yadda kusan mafi yawancin malaman tafsiri suka yi hujja da wato asalin wannan riwaya. Wannan shine abin da wato ya tabbata na dalilin saukar waɗannan ayoyin. Idan muka dawo muka dubi ayar da kyau, za mu ga a cikinta akwai wasu isharori waɗanda suke a dunkule, ayar ba ta fito fili ta bayyana su ba. Mu dawo mu dubi ayar da kyau. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ya ayyuhar rasulu, kaga ishara ta farko, ar-rasulu a nan ishara ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda akwai ayoyi da yawa waɗanda suka sauka don tasliya da lallashi da haƙurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da ɗabi'ar munafukai da ɗabi'ar Yahudawa. Mun gabatar da ambatansu a jiya, ayoyin Suratu Ali Imran da ta Suratu Yunus da ayar Suratu Yasin: wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadurru Allah shay'a yuridu Allah alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirati wa lahum 'adhabun 'azim. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'an huwa as-sami'ul alim. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Don haka ishara ta farko, wannan aya ishara take zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ishara ta biyu, ayar tana ishara zuwa ga kafirai, wato munafukai, sa'annan sai Yahudawa. Ishara zuwa ga munafukai, siffarsu aka faɗi: min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Wato wannan sifa ce ta munafukai, imanin baka, kafircin zuci. Alamar su a fili ita ce musara'atuhum ila al-kufr, shine gaugawa zuwa ga kafirai, gaugawa zuwa ga kafirci, goyon bayan kafirai, taimakawa kafirai akan musulmi, ƙulla alaƙa da kafirai, yarjejeniya da kafirai. Don haka waɗannan alamomin riga ce wanda duk ya ɗauka ya sa, to shi kenan sai ta daidai da shi.
Don haka dukkan wanda ya ji zuciyar shi tana karkata zuwa ga kafirai daga cikin musulmi, ya ji cewa ya fi son kafirai fiye da 'yan uwan shi musulmi, ya ji cewa ya fi bai wa kafirai uzuri, ya ji cewa ya fi yaban kafirai, ya ji cewa ya fi karkata zuwa ga kafirai, ya ji cewa ya fi yadda da kafirai, ya fi yadda da tsarin kafirai, to ya sani ya ɗauki sifa daga cikin sifofi ta munafukai da Allah Maɗaukakin sarki ya yi isharar ta a nan, su ne allazina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Sifa ta biyu ita ce sifar Yahudawa da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ita ce samma'una lil kadhibi, yawan sauraron ƙarya, yawan karɓar ƙarya, yawan yadda da ƙarya, yawan hawa kan ƙarya da zartar da ƙarya, wato yadda da ƙarya, ƙarairayi da shugabanninsu suke ɗora su akai. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudu. To sannan sifarsu ta uku, su Yahudawa, Allah Maɗaukakin sarki ya ishara gare su cewa samma'una liqaumin akharina lam ya'tuk, wato daga cikin siffofinsu akwai leƙen asirin musulmi, leƙo asirin musulmi. Kamar yadda malamai sun dubi wannan ayar ta wannan fuskar cewa samma'una lil kadhibi, samma'una liqaumin akharina lam ya'tuk, cewa qabiluna lil kadhibi, yukthiruna al isgha'a lil kadhib, munqaduna lil kadhib, sami'una li kalamihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li ajali al kadhibi alayhi, hum atba'u qaumin mutasattirina, humul qaumul akharun wa hum ahlu Khaybar wa ahlu Fadak. Don haka wasu malamai suna ganin cewa sifar su ta uku, cewa samma'una liqaumin akharina lam ya'tuk, ƴan leƙen asirin Yahudawa ne a cikin musulmi, wato su wakilan Yahudawa ne a cikin musulmi. Suna iya zuwa da sunan Yahudawa da addinin Yahudiya, kamar yadda suna iya zuwa da sunan musulunci da sunan musulmi. Suna iya bayyana a cikinku da sunan musulmi, amma 'yan leƙen asirin Yahudawa ne, 'yan aiken Yahudawa ne, kuma 'yan aikin Yahudawa ne a cikinku. In ma dai su lalata muku addininku, su gurɓata muku tarbiyyarku, wato ba za su matsa sai kun bar addinin ba, amma za su yi duk yadda za a yi sai sun lalata tunaninku da sun lalata tarbiyyar 'ya'yanku. Idan ku kun sha, to sai su kama 'ya'yanku, su kama tunanin 'ya'yanku. Don haka za su shigo cikinku su yi bincike, su zo muku da siga ta taimako da agaji, su zo muku da siga ta faɗakarwa da kawo muku abubuwa na ci gaba da sunan wayewa da sunan taimako. To amma manufarsu ita ce su gano niqat na da'af ɗinku, wato ina ne rauni yake bayyana a cikinku, sai su bi su kankama. Don haka nan da shekaru 50, shekaru 30, shekaru 100 nan gaba, sai ya zama al'ummar da za ta maye gurbin wannan al'umma da take rayuwa a yau, sai ya zama ba irin wacce ta gabata ba ce a addini da aƙida da rayuwa da mu'amala da shiga da komi, amma kuma tana nan tana amsa sunan musulunci. To wannan yana daga cikin abinda malamai suka ambata ƙarƙashin samma'una liqaumin akharina lam ya'tuk, cewa waɗannan uyunul lahum, ƴan leƙen asirin Yahudawa ne a cikinku, wa jawasis, jawasis ne, yatajassasuna lahumul akhbar, suna zuwa su tattara bayanai na sirri a kanku, sai su ga ya za a yi su ɓullo muku. Wannan shine abin da malamai a wannan zamani suke kira da alghazwul fikri, shine a yaƙi tunanin musulmi. Suna daga inda suke, kana daga inda kake, suna daga ƙasarsu, kana daga ƙasarka, amma za a yaƙi tunaninka. Yanzu ka ɗauki harkar ƙwallon ƙafa kaɗai ya isa ka gane an yaƙi tunanin musulmi. Ghazwul fikiri na kafirai da Yahudawa ya shigo cikin musulmi. Ta kai yau a harkar bal har yanka ake, a harkar bal Za ka je ka tarar da babba da yaro da matashi da tsoho da mata da maza, wannan harkar ta shiga cikin zukatansu. Kuɗi ake zubawa, lalata tunani ake, gurɓata tarbiyya ake yi. Amma za ka tarar musulmi, musulmi nawa ne suka faɗaka da wannan magazul fikiri ne? To wannan misali ne daga cikin misalai na waɗannan. Malamai suna tattauna masail na hukunce-hukuncen jasus, 'yan leƙen asiri a cikin musulmi, in an kama su ya za a yi da su. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu can gaba, akwai hukunce-hukunce da za a tattauna akan haka insha Allah. To sannan sai ishara ta biyar. Na'am, ishara ta farko ya ayyuhar rasul, ta biyu min alladhina qalu amanna bi afwahihim, ta uku wa min alladhina hadu sama'una lil kadhibi, ta huɗu sama'una liqaumin akharin lam ya'tuk. Ta biyar, ishara ta biyar ita ce yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhihi, shine wuqu'uhum fi at-tahrif, shine sun riƙa yin tahrifi a cikin littattafan Allah. To wannan al'amari na tahrifi ya wayi gari ya zama ɗagutu a yau, wanda duk wata bid'a, duk wata ƙungiya ta bid'a, to sai da suka samu wani kaso na irin wannan nau'i na tahrifi da Yahudawa suka fada. Don haka ka ɗauki Mu'tazilawa, ka ɗauki Rawafid 'yan Shi'a, ka ɗauki Khawarij, ka ɗauki Jahamiyya, ka ɗauki Qadariyya, haka ka ɗauki duk wata ƙungiya a yau da take amsa cewa ita ƙungiya ce ta musulunci, to za ka ga sai da ta ɗauki wani nau'i na tahrifi a cikin addininta. Musulmi Ahlus Sunna salafiyuna ne kaɗai suka kafa suka tsare akan lallai ne a gudanar da Alƙur'ani, a gudanar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gudanar da addini a bisa zahirin shi ba tare da an yi tahrifi ba. Wannan tahrifin da a yau suka canza suke kiran shi da ta'wil yana daga cikin ɗagutun da duk wani ɗan bid'a a yau yake bautawa Allah da shi. Wato ɗagutu ne wanda da shi aka bi aka rugurguza abubuwan da suka tabbata na addini, na aƙidar musulunci da musulmi a cikin Alƙur'ani. Musamman nau'i na biyu na tahrifi shine tahriful ma'ana, wanda in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, in mun zo daidai kan wannan ishara za mu tashi insha Allah ta'ala, kuma za mu ɗan yi misalai haka a taƙaice. To sannan sai mu ci gaba da ambatar sauran isharat ɗin. Ku kiyaye mana daga cikin isharat ɗin da za mu ambata, za mu ambaci ishara ta shida, don wannan da za mu tashi kanta cewa yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, ta ce ishara ta biyar. Ta shida ku kiyaye dan gobe in mun zo sai mu dora. Yaquluna in utitum hadha, menene hadha din? Fakhudhuhu, ku karɓe shi. Menene hu din? Wa in lam tu'tawhu, menene hu din? Hadha da fakhudhu da fakhudhuhu da tu'tawhu shi menene? In mun zo gobe za mu bayyana me wannan isharar take nufi a cikin Alqur'ani insha Allah ta'ala. To sannan za mu faɗi ishara ta bakwai, ita ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa man yuridillahu fitnata, shine ithbatu iradatillahi ta'ala fil hidayati wal idlal, tabbatar da nufin Allah, irada da ikon Allah Maɗaukakin sarki a cikin duk abin da ya nufa na shiryarwa, Allah ka shiryar da mu. Haka duk abin da Allah ya nufa na ɓatar da wani, to wannan nufi ne na Allah. Kuma wanda duk Allah ya nufe shi da ɓata ba wanda ya isa ya shiryar da shi, kamar wanda Allah ya nufe shi da shiriya ba wanda ya isa ya ɓatar da shi. To sannan za mu magana akan ishara ta takwas, ita ce ula'ika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, wani tsarki ake nufi? Sannan ishara ta tara, lahum khizyun, lahum fid dunya khizyun, wani kaskanci ne ya same su, su munafukai da su waɗannan Yahudawa. To sannan sai ishara ta 11, walahum fil akhirati azabun azim. Ta 12 idan mun zo sai mu tattauna dangane da fawaid da darussa da za mu koya a cikin wannan aya. To sa'an nan sai mu ɗora mu ci gaba daga aya ta 42.
Samma'una lil kadhibi akaluna lis-suhut. Allah madaukakin sarki ka shiryar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.